Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim wa ba'd. ‘Yan uwa masoya shugaba alaihi salatu wassalam, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje ‘yan uwa, kamar yadda kuke ganin title, wato wannan karatu raddi ne zuwa ga wani ƙazamin jahili almajirin Idi Jakin Dutsen Tanshi, a bisa wato wani rashin adalci da kuma ƙarya da khiyana ilmiya da ya yi. Wato wannan yaro ya fito yana ƙoƙarin wato lallai dole sai ya nuna wa duniya a Sayyidi Abul Fati Sani Attijani radiyallahu ta'ala anhu wai bai da ilimi, wai bai san wannan na abin da ya shafi karatu ba. Sai na ce to ai ita rayuwa a misali ba sai ka fito ka ƙirƙiri ƙarya ka jingina wa mutum ba, ka nuna aibin mutum ta hanyar ƙarya, ta hanyar wato ƙirƙirar ƙarya, sannan duniya za ta fahimci cewa wannan mutum ba mai ilimi ba ne. Ala ayyi halin, a matsayina na ɗan ƙanƙani a wato a wannan tafiya ta faira ta Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, zan tabbatar ma da kuskurenka kuma a cikin daƙa'iq na ilimi, ba wai na shirme da hauka ba, kamar yadda ka fito aka kawo ma karatu mai tsada. Maulana Abul Fati, littafin da aka faɗa ba ma ka san littafin ba, baka taɓa sani da shi ba, sai a ranar da Sayyidi Abul Fati ya faɗi sunan littafin, ka je kai googling, da kai googling ka ɗauko PDF na littafin, kuma kake ƙoƙarin ƙaryata abin da hankalinka da iliminka bai riska ba. Don haka ‘yan uwa, wai a Larabawa suna cewa laisal khabaru kal mu'ayana, laisal khabaru kal mu'ayana. Da haka za mu fara kunna wannan yaro. Bayan mun kunna shi, a da kanku za ku tabbatar da abin da yake faɗa ƙarya yake yi, domin ya yi wa karatun nasa title da wato wai Abul Fati ya ji kunya, ya yi ƙarya. To za ku tabbatar da a tsakanin shi da Abul Fati waye jahili, a tsakanin shi da Abul Fati waye maƙaryaci. Don haka ‘yan uwa, bari yanzu nan za mu nuna muku bidiyon sa tukunna. Yawwa ‘yan uwa.
A cikin maganansa ya zo yana bayani akan ma'anan fauka. Da ya zo yana bayani akan ma'anan fauka, za mu fitar da wata cuwa-cuwa da zalunci da wato cusa ƙarya cikin gaskiya da yi a cikin karatu. Wallahi mutanen nan ba su tsoron Allah. Karatu ya karanto a cikin gari, wato mufradat fi gharibil Qur'an na al-Asfahani. Da ya tashi karanto maganganun tsaban rashin tsoron Allah bawa Allah na sai ya tsallake layi biyar a ciki. Bayan ya tsallake layi biyar kuma sai ya ƙara kusan wato rabin layi a cikin karatun wanda shi malamin bai kawo ba. Yanzu dan Allah ‘yan bid'a, wai wa'annan kuma su za ku bi su akan addini?
To a ‘yan uwa, na farko abin da nake so da in faɗa mana shine, shi wannan yaro kun ji abin da ya faɗa, ya ce wai karatu a Sayyidi Abul Fati ya kawo a cikin littafin wato a gari al-Mufradat fi Garibil Qur'an na Ar-Ragib al-Asfahani. Ya ce a karatun da Sayyidi Abul Fati ya kawo ya tsallake kusan layi biyar. Bayan tsallake layi biyar da ya yi, kai mun shiru da Allah. Bayan tsallake layi biyar da ya yi, sai kuma ya kawo wani karatun wanda wannan karatun babu a cikin littafin, ƙirƙira sai ya yi. To shikenan a ‘yan uwa, ku biyo mu sannu a hankali, za ku tabbatar da wannan karatun da Maulana Abul Fati ya kawo da akwai a littafin ko babu kamar yadda ya faɗa. Za ku ji har rantsuwa yake yi, yana cewa ya rantse da girman zatin Allah, abin da Sayyidi Abul Fati ya karanto ya ce a littafin yake, bayan kuma ya faɗi shafi, sannan ya karanto karatun ya fassara, amma a ƙarshe yaron ya ce babu karatun a littafin. To shikenan ‘yan uwa, ku biyo mu sannu a hankali.
Ku biyo mu sannan hankali, za ku tabbatar da wannan yaron ba ƙaramin ƙungurmin ƙaton jakin daƙiƙin bagidajin jahili ba ne. E, a jahilan ma shi ƙazami ne, ya ƙure muƙamin jahilci da kuma khiyana. In banda maha'inci ne, in banda maha'inci ne, a kawo karatu, a faɗi littafi, a faɗi mai littafi, a faɗi shafi, a karanto, amma ka ce babu karatun. Saboda kai ba Allah ba ne a ranka, burinka lallai dole sai ka nuna wa duniya sai dai Abul Fati ba mai ilimi ba ne, kai ne mai ilimi. Sai ka tsarkake kanka ka kushe wani. To ƙarya kake yi, munafuki. Allah ya kama ka, garin ka tozarta wani Allah ya kunyata ka. Dama manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa duk man ayyara akahu bi zambin lam yamut tafalu. Duk wanda ya ayyara dan uwansa da wani zunubi, to ba zai mutu ba har sai ya aikata wannan zunubin. Garin ka kunyata sai di Abul Fati, sai Allah subhanahu wataala ya kunyata ka. Dan haka ƴan uwa, ku saurari wannan yaro.
Ya zo yana karatu ya tsallake layi 5, layi kusan layi 5, sannan kuma ya kara wa mai littafin abin da baya ciki. Zan kawo muku shi kuma zan sako muku fejin wato da yi wannan tsiyan a ciki. Ya tsallake layi 5 sannan kuma ya kara abin da baya ciki. Zan sa karatun sautinsa yanzu, sannan kuma zan tura muku fejin wato ku gani.
Yadda al-Imam Ragibul Asfahani ya faɗa, wanda aka haife shi shekara ta 343, ya rasu a shekara ta 502, ya faɗa a cikin littafinsa Al-Mufradat fi Gara'ibul Qur'ani, shafi na 388. Ga abin da yake faɗa, yake cewa fauka yusta'malu fil makani waz zamani. Ita wannan lafazin fauka ta sama ana amfani da ita fil makani a waje, waz zamani da lokaci, wal jismi tana ɗaukan tana ana yin amfani da ita a jiki, wal adadi ana yin amfani da ita ta zo da ma'anan adadi, wal manzilati tana zuwa da ma'anan girma da ɗaukaka.
Na rantse da Allah, wannan jimlan da wannan ɗan iskan yaron ya sa a cikin gurin nan, wallahi ba ta cikin littafin. Gashi nan mufradat, asali sunan littafin ma bai faɗa daidai ba.
To ƴan uwa, kuna ji. Kuna jin abin da wannan yaro ya faɗa. Ya ce ya rantse da girman zatin Allah, wannan karatun da Sayyidi Abul Fati ya karanto babu a cikin wannan littafi. Abin da wannan yaron ya faɗa kenan, kuna ji na ƴan uwa. To shikenan, ni kuma wallahi azimi wannan karatun da Sayyidi Abul Fati ya karanto da akwai a littafin da ya faɗa. Ƙarya yake, munafuki ne, babu Allah a ransa. Yanzu za mu tabbatar muku ‘yan uwa, wannan littafin da ya faɗa kuma ya ce Sayyidi Abul Fati bai faɗi sunan littafin a daidai ba. Kalas, eh kalas, abinda Sayyidi Abul Fati ya ce Al-Mufradat fi Gara'ibil Qur'an. Lallai tabbas littafin fi Garibil Qur'ani ne, amma zalla ce ta wannan ɗin Sayyidi Abul Fati. A lissafin da nake yi, Sayyidi Abul Fati tunda akwai Gara'ibul Hadith, sai kawai sunan sai ya tafi akan Gara'ibul Hadith. Instead ya ce fi Garibil Qur'an, sai ya tafi fi Gara'ibul Hadith. Amma ala ayi halin shi ma bai faɗi sunan littafin a daidai ba, domin abin da ya ce al-mufradat kuma ba haka yake ba, ba al-mufradat yake ba, al-mufradat, al-mufradat fi Garibil Qur'an. Dan haka idan Sayyidi Abul Fati yayi mistake a can, to kai kuma kai bullet a nan. Yawwa, wannan shine abin da yake da akwai. Sannan kamar yadda ya faɗa, ya ce wallahi azimi babu sunan wannan, babu wannan karatun da Sayyidi Abul Fati ya karanto. Yan uwa, bari mu ƙara kunna muku ƙara saurara a abuwan.
Kuma zan sako muku fejin wato da yi wannan tsiyan a ciki. Na al-Asfahani da ya tashi karanto maganganun tsaban rashin tsoron Allah bawa Allah na sai ya tsallake layi 5 a ciki. Bayan ya tsallake layi 5 kuma sai ya ƙara kusan wato rabin layi a cikin karatun wanda shi malamin bai kawo ba. Yanzu dan Allah ‘yan bid'a, wai wa'annan kuma su za ku bi su akan addini? Ya zo yana karatu ya tsallake layi 5, layi kusan layi 5.
To a ‘yan uwa, kuna ji, wai Sayyidi Abul Fati ya zo yana karatu ya tsallake kusan layi 5. To abun tambaya a nan, mutumin da ya zo yana so ya ganar da kai abin da yake so ya ganar da kai, kaga kamar mutum ne yanzu yake so ya faɗa ma cewa Allah subhanahu wa ta'ala Ya koyar da kai yanda za ka yi sallah, ko Allah subhanahu wata'ala ya faɗi yanda za a girmama sha'ani da lamari na iyaye. To kaga baka buƙatar a ce Ƙur'ani sai ya ɗauko from A to Z, from A to Z, sai an karanta farko da tsakiya da ƙarshe sannan a tabbatar ma da wannan hukuncin. A'a, abin da ake so straight to the point, kawai ka tafi akan nukudar da kake so ka yi magana akan ta. Na farko dai tun anan wannan yaron ya nuna jahilcinsa a fili, bai san ƙa'ida ta ilimi ba gaba ɗaya. Domin mutumin da ya fito zai magana akan abu kaza, ya ɗaɗɗauko littafi zai kafa hujja da shi, to lallai ba fa zai tsaya sai ya karanta littafin min gilafin ila gilafin ba. A'a, direct kawai zai tafi akan wannan nukudar da yake so ya magana akan ta. Duk fa wannan rigimar da ake yi ana yi ne akan abin da ya shafi wato istiwayin Allah. Ar-Rahman alal arshi stawa. Shi duk wannan rigimar da yake yi so yake lallai dole sai ya tabbatarwa da duniya Allah subhanahu wata'ala a sama yake. Shi kuma Maulana Shehu Abul Fati ya ɗauko ma'anar fauka, da ya ɗauko ma'anar fauka sai ya ɗauko wannan littafin Al-Mufradat fi Garibil Qur'an, sai ya ɗauko daidai gunda shi Al-Ragib Al-Asfahani yayi magana akan ma'anar fauka, ya karanto gurin. To bari ku ji abin da zai baku mamaki. Da ya karanto gurin sai yaron ya ce ƙarya ne, babu karatun a littafin. Bari ku saurara. Kuma bayan ya karanta ya ƙaryata Sayyidi Abul Fati, ni kuma zan ƙaryata shi kuma in ɗauko karatun in nuna wa duniya.
Sannan kuma ya kara wa mai littafin abin da baya ciki. Zan kawo muku shi kuma zan sako muku fejin wato da yi wannan tsiyan a ciki. Ya tsallake layi 5 sannan kuma ya kara abin da baya ciki. Zan sa karatun sautinsa yanzu, sannan kuma zan tura muku fejin wato ku gani.
Yadda al-Imam Ragibul Asfahani ya faɗa, wanda aka haife shi shekara ta 343, ya rasu a shekara ta 502, ya faɗa a cikin littafinsa Al-Mufradat fi Gara'ibul Qur'ani shafi na 388. Ga abin da yake faɗa, yake cewa fauqa yusta'malu fil makani waz zamani. Ita wannan lafazin fauqa ta sama ana amfani da ita fil makani a waje, waz zamani da lokaci, wal jismi tana ɗaukan tana ana yin amfani da ita a jiki, wal adadi ana yin amfani da ita ta zo da ma'anan adadi, wal manzilati tana zuwa da ma'anan girma da ɗaukaka.
Na rantse da Allah wannan jimlan da wannan dan iskan yaron ya sa a cikin gurin nan wallahi ba ta cikin littafin. Gashi nan mufradat, asali sunan littafin ma bai faɗa daidai ba.
To alhamdulillah, ‘yan uwa na san kun ji wannan yaron. Ya ce ya rantse da girman zatin Allah, wannan karatun da Sayyidi Abul Fatih ya karanto ƙarya ne, babu a wannan littafin. Sai na ce to ƙarya kake munafiki, Allah ya tona asirin ka ga sorogo. Eh, Allah ya tona asirin ka ga sorogo, ƙarya kake munafiki. Da haka ‘yan uwa, wai Larabawa suna cewa laisal khabaru kal mu'ayana, wai gani ya kori ji, seeing is believing. To kowa ya buɗe idanuwansa kuma ya buɗe bakinsa. Yanzu nan zan nuna muku wannan fejin da Sayyidi Abul Fati ya faɗa kuma ya karanto. Ya faɗa ya ce a cikin shafi na 388 wannan karatun yake. Don haka ‘yan uwa kowa ya kwantar da hankalinsa, yanzu nan za ku ga wannan karatun insha Allah. Gashi. To ‘yan uwa kowa ya kalla. Gashi nan aka ce Imam Ar-Ragib Al-Asfahani ya ce fauqu yusta'malu fil makani waz zamani wal jism wal adad wal manzilati. Kaji karatu malam. Abinda Isa ya ce Sayyidi Abul Fati wannan karatun da ya kawo babu a littafin, to saboda wannan karatun shine karatun da zai tabbatar da asalin haƙiƙanin ma'anar fauka ta yanda yake so lallai dole sai ya tabbatarwa da duniya cewa fa Allah fa yana sama. Dole yana so ya amfani da wannan ayar, bayan kuma duk majority ayoyin yan uwa kowa ya kalla. Gashi nan abin da ya ce babu. Abin da Sayyidi Abul Fati ya ce Ita fauka wato yusta amalu fil makani, ana amfani da ita ne a makani, bagire, a fil makan wal zamani, ana amfani da ita ne a ɓangaren wato zaman, wal jisim da jiki, wal adad, wal manzila. Duka waɗannan abubuwan guda biyar, al makan, az zaman, al jisim, al manzila, ana amfani da ita ne a irin waɗannan guraren. Ba wai yanda shi ya fahimta cewa lallai idan aka ce sama to ana nufin fa Allah yana sama ba, duk inda ta zo. To shikenan. Shikenan ƴan uwa, kun ji abin da ya faɗa. To abin da nake so kowa ya fahimta a nan shine akwai gurare da yawa wanda Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da kwata-kwata zancen ka ce wai ana nufin sama fauka take nufi, irin sama na haƙiƙa take nufi, to kuskure ne wannan. Yanzu mu ɗauki ayar da Allah subhanahu wataala a Qur'ani yake cewa wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi wa rafa'a ba'dukum fawqa ba'd darajatin liyabluwakum fima atakum. Mu ɗauki wannan maganar. Yanzu mu ɗauki wannan maganar. Allah subhanahu wataala, kaga a nan kwata-kwata babu maganar fauka na sama ake magana. Mu ɗauki ayar da take cewa narfa'u darajatin man nasha wa fauqa kulli zi ilmin alim. Kaga ba za mu ɗauki wannan ma'anar ba. Mu ɗauki ayar da take cewa inna Allaha la yasahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Kaga wannan kwata-kwata ba ta ɗauka. Iz qala ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka minal ladzina kafaru wa ja'ilul ladzina taba'uka fawqal ladzina kafaru ila yawmil qiyama. Shi ma kaga idan muka ɗauki wannan, kwata-kwata ba zai baka wannan ma'anar da suke so su yi amfani da ita dan ganin sun tabbatarwa da duniya cewa Allah subhanahu wata'ala yana sama ba. Kaga dai a nan yaro yayi ƙarya, munafiki, Allah ya tona asirinka. Kace babu wannan karatun. To ga wannan karatun mun nuna wa duniya. Sannan duk magana, duk rigimar da ake fa akan ma'anar ayar da Sayyidi Abul Fati ya kawo ne, wa yakhafuna rabbahum min fawqihim, da kuma wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Akan ma'anonin nan guda biyu ne fa ake rigima. To shikenan, yanzu bari mu ɗauki malaman tafasir ko da guda uku ne ko biyu, sai mu ga kowanne malami wacce iriyar fassara ya bawa wannan. Bari mu fara ɗaukar wato a at-taghyirul wasit na Alwahidi, babban malamin tafsirin nan, a jizi'i na 3 shafi na 65, yana cewa a ƙarƙashin wannan ayar ta ya khafuna rabbahum min fawqihim, yana cewa wa fi hadhihi al-aya qawlani. A cikin wannan ayar ya khafuna rabbahum min fawqihim, wanda su suna maganar min fawqihim ana nufin wato Allah yana sama. To sai ya ce a cikin wannan ayar akwai maganganu guda biyu. Yace ahaduhuma annal ayata min babi hasfil mudafi ala taqdiri yakhafuna min iqabi rabbihim min fawqihim, li'anna akthar ma ya'ti al-iqab iqabal muhliku innama ya'ti min fawq. Yace wannan maganar wato a min babi hazfil mudafi, yana da kababin wato shafe mudafu ne ala taqdiri ya khafuna, a bisa kaddara wato ya khafuna min iqabi rabbihim, suna jin tsoron wato azabar ubangijinsu min fauqihim. Ba wai ana nufin suna jin tsoron Allahn da yake a saman su ba, suna ba sama ake nufi ba, ba a nufin sama kwata-kwata a nan. Sai ya ce a li'anna akthar ma ya'ti iqabul muhlik innama ya'ti min fawq. Yace saboda majority azabar da take a majority abubuwan da yake zuwa na azaba yana sakkowa ne daga sama. Don haka a nan kwata-kwata ba a nufin wato Allah subhanahu wata'ala yana zaune a sama. Sai ya ce wal akhar, na biyu, anna Allah subhanahu wata'ala, haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala lamma kana mawsufan bi annahu aliyun muta'alin uluwur rutubati fil qudrati hasuna an yuqala min fawqihim liyadulla ala annahu fi ala maratibil qadirina. Yace na biyu, wal akharu, na biyun wannan abubuwan guda biyu da aka ce anna Allah subhanahu wata'ala, haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala lamma kana mausufan bi annahu aliyyun muta'alin, A lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya zama abin sifantawa da aliyun maɗaukaki, muta'alin uluwur rutubati, wato mai maɗaukakiyar daraja. Wato anan akwai wani karatu mai tsada. Lamma kana mausufan bi annahu aliyun muta'alin, Allah subhanahu wata'ala a lokacin da aka bashi wannan fifikon na ɗaukaka, to sai ya zamana wato wace iriyar ɗaukaka aka bashi? Ba irin waccan ɗaukakar da aka ce min fauqihim kai kana tunanin yana sama ba, ba shi ake nufi ba. A uluwur rutubati, ɗaukaka irin ta daraja ake magana, ɗaukaka irin ta daraja ake magana. Fil qudrati, a cikin iko, ƙudura. Yace to hasuna, ya yi an yuqala, a ce min fauqihim, ai Allah subhanahu wata'ala yana wato yana sama da su a gurin daraja, shi maɗaukaki ne amma ɗaukaka irin ta daraja. Liyadulla ala annahu, dan ya shiryar, yayi nuni da cewa fi a alama ratibil qadirina. To ka gani, karatu ya fita. Shikenan, sai mu ɗauki kuma Imamul Qurtubi. Shi ma Imamul Qurtubi ya kawo wannan ma'anar a cikin wato tafsirinsa a juz'i na 4, shafi na 288, yana cewa wa ma'ana ya khafuna rabbahum min fawqihim, abinda ake nufi da wannan ma'anar ai iqaba rabbihim, ai azabar ubangijinsu. Ya khafuna iqaba rabbihim, ba wai sama, ba wai Allah yana sama ake nufi anan ba, a'a, suna jin tsoron azabar ubangijinsu, wa azabahu, da azabarsa, li'annal azabal muhlika, domin azaba wacce take mai hallakarwa, innama yanzilu minas sama, tana saukowa ne daga sama. Wakila, aka ce alma'ana ya khafuna qudrata rabbihim, ma'ana ya khafuna qudrata rabbihim allati hiya fawqa qudratihim, wato suna jin tsoron wato ƙudurar Ubangijinsu wacce tana saman ikon da suke da shi. Suna jin tsoron ikon Ubangiji, ƙudurar Ubangiji, wanda ikon Ubangiji yana sama da ikonsu, uluwur rutuba kenan. A fafil kalami hazfu, a cikin wannan magana to akwai hazfu da aka yi, akwai abin da aka shafe. Me aka shafe? Ya khafuna qudratar rabbihim, ai suna jin tsoron wato ƙudurar Ubangijinsu. To yan uwa, akwai Imamu Bagawi ma a ƙarƙashin wannan ayar ya khafuna rabbahum min fawqihim sai ya ce to ai shi da ya tashi fassarawa ma sai ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Kawai wannan shine karatu mafi inganci. Dan haka babu wani abu da zaka yi amfani da shi dan ka tabbatarwa da duniya cewa wai Allah subhanahu wataala duk inda kaga fauka ai magana ce ta haƙiƙa ba majazi ba. Ko ala ayyi halin da yanzu mu fara tafiya a gurin su Ibnu Taymiyya, ka je ka duba Ibnu Taymiyya, ka duba Ibnu al-Qayyim, ka ga wace iriyar tafiya suka yi akan abin da ya shafi majazi da haƙiƙa. Yawa, sai ka zo tukunna, idan baka nemo ba to mu sai mu zo mu ƙara ma ilimi. Amma dai ala ayyi halin, duk wannan rigimar da kake yi kana so ne lallai dole sai ka tabbatar da duniya cewa wato a Sayyidi Abul Fati ya yi kuskure, karatun bai kawo shi a daidai ba. To shikenan, sai mu ce duk a abin da ya kawo sai a kawo mana wanne karatu ne wanda ya kawo wanda shi Ar-Ragib Al-Asfahani bai kawo ba. Duk yanda Sayyidi Abul Fati ya jero abubuwan nan, almanzila, aljism, ar-rutuba, duka haka Imam Ar-Ragib Al-Asfahani kuma yanda ya faɗi shafi ya karanto kuma a haka karatun yake. Da haka ƴan uwa, ya faɗa ya ce babu, ƙarya yake, munafuki ne. Ga karatun. Gashi, ba wani dogon karatu zamu ba. Ga gun da ya ce babu yusta'malu fil makani wal zamani wal jism wal adad wal manzilati, ya ce kwata kwata wannan karatun ƙarya ne, babu. Muka ce munafiki, ƙarya ne, Allah ya tona asirinka. Da haka ƴan uwa, ba wani dogon karatu dama zamu yi akan sa ba. Wannan shine abin da yake da akwai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya riskar da mu sirrin soyayyar shugaba alaihi salatu wasalam. Da haka ƴan uwa a kula, waɗannan mutanen wato maha'inta ne, waɗannan mutanen ba sa nufin Allah.
A kullum burinsu su ƙasƙantar da wani, su tozarta wani, su ɗaukaka kansu, su girmama kansu. Kullum burinsu neman girma. To muna tawassuli da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya riskar da mu sirrin soyayyar shugaba alaihi salatu wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.